DW ra'ayin malamai.
Yanzu haka an cimma yarjejeniya ta tsagaita wuta ta makonni 2 tsakanin Iran da Amurka a kan yaƙin Gabas ta Tsakiya da Isra'ila, tare da sake buɗe mashigar ruwa ta Hormuz. Yarjejeniyar, wacce ke tafa tangal-tangal, ta ƙumshi muhimman sharɗa guda 10 da Iran ta gicciya wa Amurka kafin tsaida yaƙin. Kaɗan daga cikinsu kuwa shine cirewa Iran ɗin takunkumin karya tattalin arziki da aka ƙaƙaba mata kusan shekaru 47. Yarjejeniyar ta kuma tanadi cewar dole ne Amurka ta janye sojojinta da aka jibge a ƙasashen yankin Gulf, sannan da biyan kuɗaɗen diya kafin ratsa mashigin ruwan Hormuz domin samun kuɗaɗen da za su taimaka a sake gina ƙasar ta Iran da kuma ci gaba da alkinta makamashin uranium don fara hula. Yanzu haka dai ana can ana tattaunawa a Pakistan da ke shiga tsakani akan wannan batu. Shin shugaba Donald Trump zai amince da waɗannan sharɗa? Ya makomar shirin tsagaita wutar zai kasance? Ina mafita a wannan yaƙi tsakanin Isra'ila, Iran da Amurka? Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri na ra'ayin malamai, wanda ta wayar tarho kan layi muka gayyato Farfesa Gali Sharif, masanin dangantakar ƙasa da ƙasa a Jami'ar Abuja da ke a tarayyar Najeriya. Sai Farfesa Ahmed Adamu, masanin tattalin arziki da ya shafi man fetur na ƙasa da ƙasa. Tare da ni akwai Suleiman Babayo, wanda za mu tattaunawa a cikin wannan shiri, wanda ni Abdurrahman Hassan zan jagoranta. To malamai, muna muku barka da isowa a cikin wannan dandali. Muna godiya da amincewa a tattauna da ku a cikin wannan shiri. Zan soma da kai, Farfesa Gali. Ya kake karanta wannan shiri na tsagaita wuta da wannan yarjejeniya, kuma ya kake ganin za a kwashe a wannan sulhu da ake ƙoƙarin yi a ƙarƙashin jagorancin Pakistan don ganin an samu zaman lafiya?
A to, wannan batu na tsagaita wuta da ake magana a kai, ai an riga an fara, sannan kuma kashi na farko an fitar da sakamakon ainihin tsagaita wuta daga ainihin mahimman abubuwa guda 10 da ƙasar Iran ta bijiro da su. Amma bayan an faɗi wannan tsagaita wuta, ƙasar Isra'ila ta ci gaba da watsa bama-bamai wanda ya ɓanna ya ta'adi a ainihin ƙasar Lebanon. A yayin da ita ƙasar Iran ta nuna cewa ai tsagaita yaƙi a kan Lebanon yana cikin wannan tsari, wadda da ƙasar Amurka ta karɓa, daga baya kuma ta zo ta ce bata yadda ba, bata amince da shi ba. To banda wannan kuma ya nuna cewa akwai jaridu na ainihin ƙasashen Amurka da suka fito ƙarara a fili suka nuna cewa ai a tashin farko wannan bayani na tsagaita wuta akan Lebanon yana ciki. To wani abu ne da ba ka iya ganewa tsakanin Amurka da ƙasar Isra'ila. Ita Amurka saboda ta ga yaƙin akwai ainihin a hasara babba da yake ciki, sannan kuma akwai kunya da wannan yaƙi yake ta janyo mata, dubi da ita ce ƙasa babbar ƙasa a duniya wacce ta fi kowace ƙasa ainihin makamai da tattalin arziki. To amma ga wata ƙasa wacce ake ganin ta a wulaƙance, wacce aka ainihin makure ta gwamman shekaru, amma ita wannan ƙasa ta Iran tana nema ta saka ainihin ƙasar Amurka cikin kunya, saboda haka tana neman yadda za a tsagaita wuta. To amma kuma ita ƙasar Isra'ila, saboda dalilin ta ne ita ƙasar Amurkan ke wannan yaƙi, bata ainihin lamunce da wannan ainihin tsagaita wuta ba. Sannan ko da za a yi wannan tsagaita wuta, ita Isra'ila tana ganin a yi ta tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, ita kuma ta ci gaba da ainihin banka bama-bamai ga ƙasar Lebanon. To a ainihin barazanar ko kuma ce ƙalubalen ita ce dama ƙasar Isra'ila, wacce ita ce ta ƙirƙiro wannan yaƙi, sannan kuma don ita ake wannan yaƙi. Za ka iya tunawa ƙasar Iran ta fito fili ta bayyana ta ce wannan shine Zai zama yaƙi na ƙarshe, ko a mutu ko a rai, ko dai su ko kuma ƙasar Isra'ila. Kuma dukkan alamu sun nuna hakan saboda irin ta'annacin da ainihin aka ainihin wa ƙasar Isra'ila da ta janyo ainihin yaƙi wanda zai halaka ta, ta janyo ruwa da ke ainihin bugunta.
Farfesa Ahmed Adamu, ita wato tattaunawa, idan aka zo sulhu, abin da ka gabatar dole ka yi haƙuri da wasu abubuwa ka janye, abin da ka samu ka yi aiki da shi. Kana ganin cewa Iran za ta amince Amurka ta janye wasu abubuwan da ta gabatar kuma ta daina yaƙin ta dawo zaman lafiya kamar da?
Saboda a wannan yaƙin wanda ta fi ƙarfi, kamar yadda Bature yake ce ma bargaining power, wanda ta fi ƙarfi a cikin wannan yarjejeniya ɗin ita ce ƙasar Iran. Wanda inda ce ƙasar Iran wata ƙasa ce wanda bata da wani tasiri, da ba za ma a kawo mata wani ka'idoji ba ko a nemi ma a yi sulhu da ita. Amma ganin cewa yanzu yadda ta shakure tattalin arzikin duniya a wuya, to kaga wanda ko mafi yawanci ƙasashen yamma su suka fi shan wahala, ganin cewa suna dogaro da man da ya fito daga ƙasashen tekun Gulf ko kuma ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Ba za su iya rayuwa ba, ba za su iya tattalin arziki ba dole sai da wannan man. Kuma ita Iran za ta iya kawo ƙalubale babba ga shi sai da ko kuma yin ciniki na shi ɗanyen fetur ɗin tare da yin amfani da dala Amurka, wanda kuma idan aka kawo wannan sabon tsari, tattalin arzikin Amurka zai durƙushe. Iran ita ce ke da ƙarfi ta iya gwada wani yarjejeniya, wani buƙata ne take buƙata, kuma dole ne a yi mata. In ba a yi mata abin da take buƙata ba, za ta ɗauka matakin da zai shafi ma wanda ma ba sa cikin yaƙin. Tunda ko a nan Najeriya za mu iya cewa hukuncin da Iran ta ɗauka, wanda ita yaƙin tattalin arziki ta ɗauka, ba wai yaƙin soja da soja ba ne ba, zai shafi kowa. So a wannan za mu iya cewa sai dai isu ƙasar Amurka su ja da baya ko kuma su amince da duk abin da Iran ta kawo.
Suleiman Babayo, Donald Trump ba shi da tabbas. Ana ɗinkiya nan yana sake tadawa can. Yanzu haka ya ce cikin ajanda ɗin shi akwai magana yankin Greenland da kuma Cuba. Kusan ƙungiyoyi na duniya sun kasa a gaban irin barazana da Trump yake yi. Wa kake ganin zai iya taka masa barki akan wannan yunkuri nasa?
Wato lallai za a iya cewa kasan a tarihi kowace daula akwai lokacin da take bunƙasa, akwai kuma lokacin da bunƙasanta in ya kai ya kawo, akwai lokacin da bunƙasan zai tsaya, akwai lokacin da zai ja da baya, akwai lokacin da wata za ta ɗauki ragama. To haka tsarin duniya yake. Abin takaici shine shi Donald Trump yana so ya zama mutum na ƙarshe, ba wai tafiyan ci gaban Amurka yana yi a hankali a hankali yadda tunda yanzu China ne ake gani take tasowan, amma dai bata riga ta iso ga Amurkan ba. To amma tun lokacin da ya fara maganan lafta haraji, a'a, shi duk wasu matakai dai da suka saba abin da aka gina Amurkan a kai domin ya kasance tana da wannan ƙarfin, sai yana ƙoƙarin domin ya bankara, ya taka, ya doke. To hakan abu na farko da ake fara yi ma daula idan ta kai wannan matsayin shine kowa ya nemi hanyar da zai yi abin da zai yi ba tare da ita ba. To ƙarfinta ya fara ja baya. Kaga da gaba ɗaya kamar tsarin kuɗi Amurka ne, kamar a ce bankuna suna da wani namba wanda a ƙarshe yake iya ganin wannan bankin daga wannan ƙasa zuwa wancan ƙasa. Kaga yanzu China tana da shi. Harbin da ya samu ake cewa Iran ta buƙaci a biyan koda kuɗin da take karɓa na wannan jiragen ruwa da take tarewa da kuɗin China ko kuma da kuɗin da ake kira crypto, wanda ba iya sanin kamar daga ina mutum yake. To kaga duka waɗannan tun lokacin da yake magana haraji, mutane da dama ko ƙasashe da dama suna neman dabara ga abin da ya ma ƙasashen Turai. Zan iya cewa shi bai ɗauki hanyar kamar ɓullewa Amurka ba, yana ganin kamar ko da yaushe kaga tun da ya je Venezuela sai kansa ya ƙara haɓaka, shi yasa ya zo ya yanzu gashi ya zo ya cije a Iran. Bisa wai kaman ka raga ka kai hari ka ɓata ka yi waye, Iran ne ya tafi shan wahala a wannan abun. To amma yaƙi ba wai wanda abin takaici mutuwa ba daɗi na kowanne ne daga har sojojin ba bai kamata a ce yaƙi a kashe su ba, amma a zahiri yaƙi ba a ƙirga kamar su waye suka fi mutuwa, ana ƙirga waye ya ci manufansa. So zan ka saka duka manufan da Donald Trump ya tafi da su yaƙi, ya je yaƙi a Iran ɗin nan.
Ba za ka iya nuna guda ɗaya da za ka ce ya ci kwakwara ba. Ya ce ba su da sojojin sama, a ƙarshe sun bugo jiragen saman yaƙin Amurka. Ya ce ba su da sojojin ruwa, ba jirgin da yake iya wucewa, sun ce duk wanda ya wuce za a bige, kuma ba wanda ya wuce. Ya ce za a canja gwamnati, kamar ya kawo ƙarshen wannan Ba to duka ita kuma Iran in ka duba dama in dai ta tsaya bai yi nasaran ba shine nasaranta.
gwamnati.
To kaga wannan kuma yana ƙasashe da yawa suna ganin ta ina Amurkan ta kasa wayanda suke gogayya da ita, a ce China, a ce Rasha. Yanzu ita Iran ɗin inda yanzu kaga ƙasashe, abin takaici shine ƙarfin Amurkan da ana gani kamar tsaro ne ma ƙasashen da ta je irin su Saudiya, su Qatar, su Kuwait. To amma a zahiri za a iya cewa suna taimako ne saboda kar 'yan ƙasan su yi bore ma gwamnatocinsu, shine gaskiyar magana. Saboda za su ba su bayanan sirri yadda ba za a iya bore a kifar da gwamnatocin ƙasashen ba, shine abin da ya fi tasiri, amma ba wai su kare su daga waje ba. Da wannan yaƙi ya zo, sojojin Amurkan kansu bai ɗauki matakan ya kare su ba. Ƙarshe sun bar sansanoninsu sun koma zama a hotel hotel, suna neman su kansu inda za su kwana saboda babu wata kariya da aka ɗauka. To in ka duba duka wannan matsalolin, yanzu waye kuma zai zauna ya ce Amurka ne za ta kare shi? Kaga alan ya zugunye mata ƙarfinta. To da haka abin yake lalacewa.
Muhammad Tijjani Hassan, ƙasashen Afirka wannan yaƙi ko bai shahe su ba kai tsaye, a kaikaice ana ganin zai shafe su cikin dogon lokaci. Wace illa kake ganin shi wannan yaƙi zai iya haifarwa a ƙasashen Afirka?
To Abraman, ina ga ai illa wannan yaƙi ya riga ya ma ya haifar da ita a ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Idan ka duba hauhawar farashin man fetur ya haddasa hauhawar farashin kayayyaki, ya haddasa tsadar rayuwa a ƙasashenmu na Afirka. Sannan muka duba a ɓangaren noma, abubuwa irin su takin zamani da muke shigowa da su daga wannan yanki na ƙasashen Larabawa shi ma ya ci tura. To kaga wannan ɓangarori biyu kaɗai da na ba da ba ƙaramin koma baya ba ne ba ga ƙasashenmu na Afirka. Baya ga kuma wani ɓangare na daban shine wato batun yadda muke tafiye-tafiye a tsakanin waɗannan ƙasashe. Muna da hulɗa ta kasuwanci a tsakaninmu da su, muna da hulɗa ta zuwa ibada haka da sauransu, kama daga mabiya addinin Musulunci da ke zuwa Saudiya da mabiya addinin Kirista da ke zuwa Isra'ila yin wato ibada. Su ma wannan abubuwa duka ya faskara, duka dai dalilin wannan yaƙi ne. Abu kuma na abun fargaba a nan shine, ina ni a tunanina wannan tsagaita wuta da aka yi ta makonni 2, ina ga za a iya cewa kawai hutun rabin lokaci ne aka tafi. Kuma abin fargaba shine ita Iran za ta ƙara yin ɗamara. Shi ma Trump ya ce zai ci gaba da yin ɗamara, kuma ya ce ma zai ci gaba da girke sojojin shi a kusa da Iran sai ya ga abin da ya hana ruwa gudu, ko kuma dole dole sai an cimma matsaya. Shi kuma abu masu sarƙaƙiya a wannan yaƙi, Trump ya ce dole dole sai wato Iran ta buɗe shirinta na nukiliya a fayyace, an ga me ke da kwai, me ke da kwai, ko kuma yana ma batun yunkurin zai karɓe wato shi makamashin uranium wanda ta inganta. Sannan kuma akwai batu mai sarƙaƙiya, an buƙaci a taka wa Iran birki ko kuma a sa ido kan yunkurinta na bunƙasa makamai masu linzami masu cin dogon zango, wato ballistic. Wannan ma Iran ba a shirye take ta yarda ba. Sannan batun mashigar Hormuz, Amurka na son ita ma ta shigo a dama da ita wajen kula da shi wannan mashigar Hormuz. Wato alal misali kamar ko in lanho ne za a ringa sakawa, Amurka ita ma za ta ringa karɓar kaso. Kaga wannan abu ne wanda ita Iran ba za ta amince da shi ba. Baya ga wannan, mu komo kuma ga wato batun tirsasa wa ita Iran sai ta amince da ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa mai 'yancin kai. Wannan ma abu ne wanda Iran ta jima tana cewa ba za ta yarda da shi ba. Sannan kuma ita Iran ɗin ta ɗaya ɓangare ta ce dole dole sai Amurka ta kwashe illahirin sojojinta daga yankin Gabas ta Tsakiya, alhali an san Amurka tana da sojoji yawansu ya zarta 50,000 a wannan yanki. Kusan dukkanin ƙasashen yankin Larabawa na dogaro ne da Amurka wajen kare kansu. Iran ta buƙaci wannan abu. To ta yaya za a yi wannan ɓangarori wani ya janye wani ya amince? Ina ga wannan abu ne mai sarƙaƙiya.
Farfesa Gali Sharif, ya kace kallon makomar ƙasashen yankin Gulf waɗanda kusan ba su ci kasuwa ba amma rumfa ta ritsa da su a cikin wannan yaƙi? Ya kake ganin kuma zamansu da Iran da ci gaba da hudda ko bayan an cimma yarjejeniya an samu zaman lafiya?
To akwai abubuwa guda biyu da ainihin suka shafi ƙasashen yankin Gulf.
Musamman ma ƙasar haɗakan Larabawa, Kuwait da Qatar da ita Saudi Arabia da Bahrain. Abu na farko shine na ɗaya, ko Amurka ta janye hannunta ta yi musu ingiza mai kantu, ko kuma da ita Amurka da Isra'ila, kamar yadda muka gani baya-bayan nan a wani farmaki da aka kai wata matatan mai da ke ainihin Kuwaiti, Iran ta ce ba ita ta kai wannan farmaki ba. To da Amurka da ainihin Isra'ila suna ganin tsadar yaƙin saboda jiragen saman su, sojojinsu da ainihin kuɗaɗensu suna ta nitsewa a wannan yaki. To shi ne suke so su yi wani abu da ainihin shugaba Churchill na ƙasar Birtaniya ya faɗa wata rana, cewa ai da Hitler bai yi yaƙi da shi da ainihin ƙasashen Turawa ba, da ya ƙoƙari ne ya haɗa ita Ingila da kuma Amurka yaƙin, da yaƙin ya fi mushi sauƙi. To abubuwan da ainihin Amurka take yi kenan, ta haɗa wannan ƙasa da wannan ƙasa yaƙi saboda ainihin su yi mata yaƙin ba tare da ta yi yaƙin da kanta ba. Wani lokaci har tana ainihin ƙirƙiran ainihin ƙungiyoyi na ta'addanci don su ainihin juyin juya hali a wata ƙasa, kamar yadda muka gani a Syria da kuma yadda muka ga ainihin Alƙa'ida ta yi a wasu ƙasashen Larabawa. To abu na farko shine Amurka na iya ta janye hannunta, kamar yadda muka ga ƙasar haɗakan Larabawa tana ainihin magagin kai wa ƙasar Iran farmaki, wanda a taki ɗaya ƙasar Iran za ta iya take wannan ƙasa ta haɗakan Larabawa ta ainihin fara shure-shure. Ba ita ba ma, har ƙasar Bahrain ɗin da Kuwait da Saudi Arabia dukkansu suna ainihin ɗari-ɗari da ƙasar Iran, ba su so su takale ta. Wannan shine ana iya haɗa su, wani magagi ya kwashe su ko ya ɗibe su, su ce za su yaƙi ƙasar Iran, amma kuma idan suka ce za su yaka, za su kwashi kashinsu a hannu. Na ɗaya kenan. Abu na biyu shine idan wannan yaƙi ya ƙare ko kuma ya tsaya, ita ƙasar Amurka za ta rasa waɗannan ƙasashe na ainihin ɓangare na Gulf. Saboda menene? Dama Allah musuri ne Amurka tasu, suna ganin za ta kare su, ta kawo ainihin sojoji ta girke a ainihin ƙasashensu kamar yadda ta yi a ƙasar Japan da kuma ƙasar Koriya ta ainihin Kudu. To wayannan ƙasashe sun fahimci cewa a Amurka idan ainihin yaƙi ya ɓarke musu, ita ma ta kanta za ta yi, ba kare su za ta iya ta yi ba. To ba ƙasashen Gulf ba ma, har wasu ƙasashe da suke ainihin Pacific, ainihin yanki na Asiya, sun zo sun fahimci wannan lamari, sannan kuma ainihin tsarin su na ainihin dangantaka da alaƙa da Amurka dole zai canza. To wayannan ƙasashe dolan dolan su su dawo su zama ainihin sun yi shiri da Iran. Saboda menene? Za su fahimci cewa ai Allah ɗaya ne, sannan kuma muna tare da wannan ƙasa. Dole za su canza tsari, za su canza ainihin shiri na ainihin wannan aure na zobe da suka kulla da ainihin ƙasar Amurka.
Farfesa Adamu, a tsawon makonni kusan 6 ana wannan yaƙi, Amurka ta tafka mummunan asara wadda aka kyasta cewar ta kai dala biliyan 21 zuwa 31. Wannan wani abu ne kake ganin da zai janyo rauni ga tattalin arziki na Amurka?
Eh, ƙwarai da gaske, saboda irin wannan maƙudan biliyoyin daloli da aka kashe wurin yaƙi, musamman ma wannan makaman da masu linzamin da aka ringa saki, wanda ita kuma idan ka kwatanta da wanda ita Iran take saki wanda ba su da tsada, ita Amurka nata masu tsada ne. Da basirunsu na yaƙi da suke yi nasu ya fi tsada fiye da yadda na Iran suke, wanda su Iran da ƙananan kuɗaɗe za su iya ƙera ma makami mai linzami, wanda wannan yaƙin an nuna cewa in dai kuɗi ne za a ringa aunawa, Amurka ita ta yi asara.
Suleiman Babayo, yanzu ya rage watanni ina ganin ƙasa ga wata 6 ko 7 a yi zaɓen kafin wa'adi a Amurka. Trump ya ƙaddamar da abubuwa waɗanda Amurkawa ba su ji daɗin shi ba, amma har yanzu yana da magoya baya. Akwai wani sauyi da kake gani wannan abu ke kawowa?
Ya ma riga da ya kawo, saboda tashin farashin makamashi a Amurka ya riga da ya haura, kuma yana cikin alkawarin da ya ne ya kawo sauƙi, don ya ta zagin gwamnatin da ta gabata, musamman lokacin da yaƙi ya tashi a Rasha da aka samu tashin farashi lokacin bayi cikin gwamnati. Tuni ma dai magoya bayansa da dama sun riga da sun masa sallama, duk da dai shi ba zai sake takara ba, amma ana gani wannan abu da ya kaddamar kamar ya kassara jam'iyyar Republican ne, wanda yanzu take da rinjaye a majalisa, kuma ga dukkan alamu a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba zai yi wuya a ce dama an saba jam'iyyar da take mulki a fadar shugaban kasa a ƙwace mata a yawan 'yan majalisa. To yanzu ana tunanin wani irin gibi ne ma da wani yawa ne, amma dai zai wuya a ce wai su ne suka samu nasara.
A Muhammad Tijjani Hassan, ya kake ganin mafita ga wannan rikici tsakanin waɗannan ƙasashe?
To kafin in zo ga mafita, ni a tunanina wannan yaƙi lalle za a ce haɗuwar wani ake cewa tashin wani. Zan iya cewa ga Afirka, a maimakon yaƙin nan ya haddasa mana tsadar rayuwa wadda ba mu taɓa ganin irin ta ba, alal misali muna da ƙasashe da ke haƙar man fetur, ya kamata a ce sun ci moriyar wannan yaƙi. Ba a Afirka ake yin shi ba, wannan yaƙi bai shafi hanyoyin sufurin ruwa ba na nahiyar Afirka ba, amma mun zuba ido muna kallo, ba mu ci moriyar wannan yaƙi da aka yi ba. Duniya ta shiga wato ƙaranci na makamashi. Maimakon mu mu haɓaka wato arzikin ƙarƙashin ƙasa, musamman man fetur ɗin nan da muke tonawa, mu ci moriyar shi wannan yaƙi zai taimaka mana mu inganta wasu fannoni, ba a yi wannan ba. Hasali ma muna kallo ƙasashe misali waɗanda suke da man fetur, su misali Najeriya ita ce ƙasa da tafi kowace ƙasa haƙar man fetur a Afirka. An ga a Najeriya a maimakon a ce an samu sauƙi, an samu sa'ida, farashin man fetur ɗin sai ya hau. Gashi a Nijar ma an shiga karanci na shi wannan makamashi. Mafita shine a tunanina manyan ƙasashen duniya, Tarayyar Turai, China, Rasha, su ne masu ƙarfin faɗa a ji, sun gaza cewa uffan, babu wata rawa da suka taka wajen kawo ƙarshen wannan rikici. Lalle Tarayyar Turai a karan farko a iya cewa ta ɗauki mataki wanda ya burge da ta ƙi goya wa Amurka baya da ta taya ta wannan yaƙi a Iran, musamman ma buƙatar Trump na a yi amfani da ƙarfi domin buɗe mashigin Hormuz da Iran ta toshe da ta yi garkuwa da duniya da shi. Lalle duk da Amurka tana cikin ƙawancen tsaro na NATO, kuma dukkanin ƙasashen Turai akasari su ne masu rinjaye a cikin wannan ƙawance, ba su karɓi wannan tayi ba. Wanda za su iya takawa Trump birki a dakatar da wannan yaƙi ba kowa ba ne ba sai Amurkawa. Yadda suka fara ji a jikinsu, kamar yadda Suleiman Babayo ya faɗa, dole ne Amurkawa su ne za su fito su ce wa Trump sun gaji da wannan yaƙi, suna so su gani a ƙasa, maimakon aje a ringa zub da kuɗi ana yaƙi kuma babu wata manufa.
Farfesa Gali Sharfiya, za a yi wannan yarjejeniya ta yi tasiri ta zama mai ɗorewa, ba a samu ta gabce ba kafin a je ko'ina?
Ɗaya da za a yi a samu ainihin dawwama a cikin wannan yarjejeniya shine na ɗaya a yi maganin Isra'ila. Kuma akwai hanyoyi biyu da za a yi maganin Isra'ila: ko a ainihin darkake ta, a ainihin raba ta da duk wani ƙarfi da za ta ci gaba da mamaya, ko ainihin ƙasa ta Falastinu, ko kuma ta kai yaƙi a ainihin kudancin Lebanon. Wannan shine hanya ta farko. Hanya ta biyu da za a cimma ainihin tsagaita wuta da wamamme shine idan Amurka za ta fito ta yi bore a kan ƙasar Isra'ila cewa muna tattauna batun tsagaita wuta da kawo ƙarshen wannan yaƙi. Idan kika kuskura muka kai muka cimma ainihin gaci a cikin wannan tattaunawa, kika je kika takali faɗa ko ga Iran ko kuma ga Lebanon, ba mu ciki, za mu cire hannu.
Suleiman Babayo, akwai abin da ya kamata a tsaida na takamaimai tsakanin manyan ƙasashen duniya da ma a ita Amurkan na ganin cewa a gaba ba a sami irin wannan tashin hankali ba?
Wato yarjejeniyar da za a yi ya kamata a ce akwai haka. Sa'an nan kuma a mataki na biyu, kowace ƙasa ya kamata ta san menene kaman abin da zai mata illa ta ina, kuma kaman waɗanda take gani za ta kawo mata farmaki, tunda kowace ƙasa ta san kaman wane ne a gefenka, kaman wane ne zai iya kai maka farmaki, menene za a iya maka. To sai kai kuma ka ɗauki dabaran da za ka kare kanka.
Tijani, akwai wani ɗan ƙarin bayani za kai?
Madalla, a gurguje ƙarin bayanin da zan yi shine, wato ni sai in gani a mataki na ƙasashe abin da za a iya a yi abu ne wanda ba mai yiwuwa ba. Idan aka lura ɓarkewar wannan yaƙin, akwai dokoki na ƙasa da ƙasa da aka karya. Mun san da lokacin da aka ƙare yaƙin duniya na farko, an kafa ƙungiyar da ke da matsayin Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanzu, SDN. Sarawa inda ba gaba da ƙasashe ke yi, shi yasa wannan ƙungiyar ta rushe. Kuma yau gashi muna da Majalisar Ɗinkin Duniya, muna da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, muna da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa, muna da dokoki. Duka ba a yi amfani da su ba, duka su ne aka karya. Aka ce aka tunkari wannan yaƙi, gashi yanzu an yi garkuwa da duniya. Ni a tunanina ƙasashen Larabawa su ne ya kamata, ai yaƙin nan ba a Amurka ake yin shi ba. Tun a fara wannan yaƙin, bom nawa ya tashi a Amurka, mutum nawa aka kashe a Amurka? A yankin su ne ake wannan yaƙi, suna ji suna kallo, kuma su suna da ƙarfin faɗa a ji ga Amurka tunda abokiyar hulɗar su ce. Idan suka ce ba mu amince a zo a lalata mana yanki ba saboda abin da bai zama barazana a gare mu ba, ina gani wannan yaƙi ba zai faru ba. Kenan ƙasashen Larabawa su ne ya kamata su yi wa kansu ƙiyamun leli.
To muna godiya. Mun kawo ƙarshen wannan shiri, kuma waɗanda muka tattauna da su kamar yadda aka riga aka ji, akwai Farfesa Gali Sharif, masanin dangantakar ƙasa da ƙasa da ke a Jami'ar Abuja, tarayyar Najeriya, sai Farfesa Ahmed Adamu, masanin tattalin arziki da shafi man fetur na ƙasa da ƙasa. Sannan tare da ni akwai Suleiman Babayo, abokanan aiki, da kuma Muhammad Tijjani Hassan waɗanda muka tattauna da su. A madadinsu, ni Abdurrahman Hassan nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na DW.